بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الخليقة وخير البرية وخير البشرية محمد بن عبد الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muke ta ƙoƙarin fara karatun wannan littafi mai albarka na Kitabut Tauhid tun da daɗewa haka, da sai yanzu Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko za mu yi karatun wannan littafi da izinin Allah. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya fara da sunan Allah mai rahama ga talikai, mai jin ƙan muminai kaɗai. Malam ya ce, Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'alal abid. Malam ya ce, Kitabut Tauhid, wannan littafi ne da yake magana akan kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci ga ke, ga ni, ga duk sauran mutane, ɗaliban ilimi da sauran awam mutanen gari. Ya zama na dole akan mutane su san wannan haƙƙi da Allah subhanahu, su san wannan haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake a kansu. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci ga ke, ga ni, ga duk sauran ɗaliban ilimi da kuma sauran awam mutanen gari baki ɗaya. Yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin malam ya ƙulla babuka masu muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan littafi, kuma ya kafa hujjoji daga Ƙur'ani da Sunna. Kai tsaye yanzu za mu shiga cikin wannan littafi. Malam ya ce Kitabut Tauhid. Da malam ya ce Kitabut Tauhid, da farko ma huwa tauhid? Menene tauhidi? Menene tauhidi? In aka ce tauhid, me ake nufi? Ma huwa tauhid? Ma hiya kalimatu tauhid? Ma ma'anaha? Wa ma arkanuha? Ko wa ma shurutuha? Da farko, at-tauhid huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyah wal uluhiyyah wal asma'i was sifat. At-tauhid shine ne huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, shine kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala akan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ɓanta da shi. Kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala akan haƙƙinsa shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, shine ma'anar huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati, na daga dukkan ayyukan Allah. Duk ayyukan Allah dole sai ka kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da waɗannan ayyukan. Wa yake kashewa? Wa yake rayawa? Wa yake talautawa? Wa yake azurtawa? Wa yake ba da haihuwa? Kin tattara kaya kin tafi gidan boka saboda bai samu haihuwa ba, kina jiran boka ya baki haihuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. To Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake ba da haihuwa, shi yake halitta wanda ya so a lokacin da ya so, shi yake ba da haihuwa, ya ba wasu mata, ya habu liman yasha'u inatha, ya ba wasu mata, wa yahabu liman yasha'u dhukur, ya ba wasu mata, ya ba wasu maza, aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, in ya ga dama kuma ya haɗa maka da maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma me, ba zai ma baka mazan ba, ba zai baka matan ba, kwata kwata ba zai baka haihuwar ba. Wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. To dole sai kin kaɗaita Allah Subhanahu wata'ala akan wannan aikin nashi. Wa yake saukar da ruwan sama? Wa ya halicci sama da ƙasa? To duka waɗannan ayyuka ne na Allah. Shine suka ce huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi. Da farko sai suka ce minar rububiyyati, shine kaɗaita Allah Subhanahu wata'ala Na daga abin da yake banta da shi na ayyukan shi. Dukkan aikin Allah to sai ka yi imani Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda yake banta da shi, tun daga sama ta ɗaya, ta biyu har zuwa ta bakwai, da ƙasa ta ɗaya, ta biyu har zuwa ta bakwai, da abin da yake cikin sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da abin da yake tsakanin sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da abin da yake cikin ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, da abin da yake tsakanin kowace ƙasa da ‘yar uwarta. Sai ka yi imani babu wanda ya keɓanta da wannan aikin na Allah sai Allah, kuma Allah ba shi da wani wanda yake taimaka masa a wannan aikin. Sai ka yi imani da wannan. Shine huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati. Tauhidul uluhiyya shine me? Tauhidul ibada shine huwa ifradullahi ta'ala fil ibada, shine kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala ne da dukkan nau'ika na ibada, ba iya sallah ba, ba iya azumi ba, ba iya zakka ba, ba iya hajji ba, dukkan wani nau'i na ibada suka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da shi. Wal asma'i was sifa, dukkan wani siffofi na Allah sai ka yadda Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne yake banta da wa'annan siffofi, wanda ba shi ba babu wani wanda yake banta da shi tun daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai, wanda yake banta da wannan siffar sai shi. Wal asma, da kuma me? Sunayen Allah subhanahu wata'ala tsarkaka wanda suka zo a Qur'ani da Sunna, sai ka imani Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda yake banta da wannan. Wannan shine ma'anar tauhidi. Huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bi, shine kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala akan dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala yake banta da shi minar rububiyyati, na daga ayyukan shi, wal uluhiyyati, na daga dukkan wani nau'i na bauta, wal asma'i, da kuma sunayen Allah subhanahu wata'ala tsarkaka, da wasifa, da kuma siffofin Allah subhanahu wata'ala, wasifati, da kuma siffofin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'anar tauhidi. To ma hiya kalimatu tauhid? In aka tambaye ka yanzu aka ce ma hiya kalimatu tauhid, mecece wannan kalma ta tauhidi? Sai ka ce me? Alkalimatu tauhid hiya la ilaha illallah. Kalma ta tauhidi ita ce ne la ilaha illallah. To menene ma'anar ta? Ma ma'ana la ilaha illallah? Ma'anar la ilaha illallah shine ne la ma'budu haqqin illallah. Tana da rukunai guda biyu. Shine rukuni na farko la ilaha, ma'ana shine me? Nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, shine me? Kore duk wani, sauke duk wani wanda ake bauta koma bayan Allah, duk wani wanda ba Allah ba to ba za a bauta masa ba. Shine ma'anar la ilaha illallah. Shine ne rukuni na biyu, illallah musbitan ibadata lillahi wa shine tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. To waɗannan su ne rukunan la ilaha illallah. To in ka haɗa su, in ka haɗa rukuni na farko la ilaha da illallah, shine zai ba ka la ma'budu bi haqqin illallah. Akwai wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani da suke ƙara bayyana wannan ma'anar ta la ilaha illallah. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Annabi Ibrahim alaihi salam yake, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa wa qaumihi da mutanansa, innani bara'un mimma ta'budun, hakika na baranta daga abin da kuke bauta kuma bayan Allah, illa alladhi fatarani, sai wanda ya halicce ni. Wa ya halicce shi? Allah. To anan kun ga rukuni na farko shine wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumi innani bara'un mimma ta'budun. Annabi Ibrahim ya baranta daga duk wani abin da ake bautawa da mutanensa da babansa, wani abin da suke bautawa wanda ba Allah ba, ya barranta daga shi. Sai ya ce ne illal ladhi fatarani, shi wanda ya halicce ni. Wa ya halicci Annabi Ibrahim? Shine Allah subhanahu wata'ala. Kun ga rukuni na farko shine wa isqala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Kun ga ya barranta daga duk wani wanda ake bautawa, sai ya ce illal ladhi fatarani.
Sai wanda ya halicce ni. Wa kenan? Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah. Duk wani wanda ba Allah ba, to ba za a bauta masa ba, tun daga kan annabawa zuwa kan mala'iku zuwa kan salihan bayi. Duk wani wanda ba Allah ba, ba za a bauta masa ba. Allah subhanahu wata'ala ɗaya za a bautawa. Da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa ne: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ne: قل يا أهل الكتاب, ce ya ku ma'abota littafi, تعالوا إلى كلمة, taho zuwa ga wata kalma, سواء بيننا وبينكم.
Kawai ajali.
Wannan kalma tana da tsakanina da tsakaninku, ألا نعبد إلا الله, kada mu bauta wa kowa ne sai Allah.
Gaskiya dai dole ne.
ألا نعبد, kun ga ke an sauke kowa, shine ma'anar la ilaha. ألا نعبد, kada a bauta wa kowa, shine ma'anar la ilaha.
Barin shi a buɗe, glass ne.
ألا نعبد إلا الله, kun ga shine ma'anar illallah. Kun ga rukuni biyu a nan ma sun ألا نعبد rukuni na farko shine la ilaha illallah.
Kada mutum ya faɗi.
Kun ga rukuni na biyu shine illallah. Wannan shine in ka hada shine zai baka la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah.
Ciro ka lafiya.
Waɗannan ayoyi suna ƙara bayyana maka ma'anar la ilaha illallah. Shine isa muka ce tana da rukunai guda biyu, nafiyan wa isbatan.
Lokacin ka bai ba kai.
Rukuni na farko shine mai nafiyan, rukuni na biyu kuma shine isbatan. Rukuni na farko shine nafiyan, korewa, kun gane ai, ko saukewa, korewa. Rukuni na biyu shine mai illallah, shine muka ce isbatan, tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Shi saka muka ce mai la ma'budu bi haqqin illallah, shine ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah, wacce ita ce mai alkalimatu tauhid,